A nan kuwa, wata gidauniya mai rajin koyar da ilimin sana'o'in kimiyya da fasahar sadarwa ta zamani mai suna Ingausa ta ƙaddamar da shirinta na kafa sabuwar cibiyar horas da matasa ta zamani a nan Kano, a wani ɓangare na karkatar da akalar kafofin dogaro da kai daidai da dabarun gudun ya da kanin wani tsakanin ƙasashen duniya. Da yake jawabi yayin bikin yayi ɗalibai 313 da suka koyi sana'o'in zamani ta hannun gidauniyar a shekarar 2020, shugaban cibiyar, Injiniya Mustapha Habu Ringim, ya ce ana matuƙar buƙatar tunkarar ƙalubalen rashin aikin yi da talauci a Najeriya ta hanyar amfani da dabarun fasahar zamani. Ringim ya ƙara da cewa makarantar bada horon za ta mai da hankali wajen koyarwa da harshen Hausa domin inganta fahimtar ɗalibai. Yana mai ƙarawa da cewa za a koyar da sana'o'in haɗa na'urar lantarki mai amfani da hasken rana, wato sola, da na'urar tsaro ta CCTV da fasahar sadarwa a manyan gidaje da wuraren ayyuka da dai sauransu. Daga nan Ringim ya yi kira ga masu ruwa da tsaki da masu hannu da shuni su tallafa yunkurin ƙungiyar.
A ce wannan makaranta ce mai azuzuwa guda biyar, mutum 1,500 da za a iya samu a shekara ɗaya. Duk wanda aka yi wa training a cikin shekara ɗaya ya koyi wannan abubuwa, zai iya shi ma zuwa ya janyo wasu mutum uku ko huɗu ko biyar. Ko da duk matasanmu na Kano da Jigawa da sauran states ɗin arewacin Najeriya, in duk za su iya wannan kasuwancin, ba za su yi yawa a ce su rasa aikin yi ba, saboda suna da wannan skill ɗin wanda ya dace da zamani.
Da yake nasa jawabin, shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa, Kashifu Inuwa, wanda ya samu wakilcin Dr. Lawan Ahmad Gumel, ya bayyana takaicinsa akan nuna halin ko in kula ga ayyukan da hukumar take gudanarwa a sassan arewacin Najeriya. Yana mai ƙalubalantar matasa da su fito da basirarsu domin amfanin al'umma da ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Wannan ya nuna akwai muhimmancin mu a arewacin Najeriya a samu haziƙan mutane irin su Injiniya Mustapha su zaburar da matasa, su nuna musu illar barinmu a baya da ake. Idan kowa yana tunanin sai wanda ya iya turanci zai samu skills da zai aiki a irin wannan zamanin, to gaskiya akwai matsala. Akwai matasa ƙanana, yara ƙanana, ba ma matasa ba, sun zama billionaires saboda sanin yadda za su yi amfani da fasahar ICT. Dogara da gwamnati da mutane suke yi ya janyo mana matsala a Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
To daga nan Kanon Dabo kuwa za mu tsallaka jihar Bauchi, inda gwamnatin jihar ta samar da wasu dabaru domin faɗaɗa komar tattalin arzikinta ta hanyar amfani da ma'adanai da ake amfani da su a wani ɓangare na cika ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi kan komawa ga ɓangaren da ba na mai ba. Kwamishinan ma'adanai na jihar, Nuruddin Abdulhamid.